Bismillah magaji. Ka tura ni in je in kai kuɗin nan na auren nan naka, kuma yanzu daga baya ka bullo min da wata magana ka ce wai kawai in je in karɓi kuɗin nan. Wace irin magana kake gaya min irin wannan?
Alhaji, duk wanda ga ya sai rariya ya san za ta yi mai yoyo. Shi ya san abin da ya gano. Ba faɗa za ka yi masa ba illa ka tsaye da hankalinka. A siyasance ka tuntuɓe shi abin da yake abin da ya sa zai janye wannan sha'anin.
Magaji.
Na?
Me dalilin da ya sa kace in je in karɓi kuɗin nan?
Gaskiya Abba, maganar da nake gaya maka magana ce ta gaskiya, kuma haƙiƙanin gaskiya an gaya mun. Kuma gaskiya auren nan ni dai na ga yarinyar nan nace ina son ta. Kuma yanzu na dawo na ce gaskiya na haƙura ba na son ta.
Eh.
Saboda irin maganganun da na ji a kanta. Gaskiya ba zan dai iya faɗa muku abin da aka gaya mun a kanta ba, amma dai ni dai gaskiya ba na son ta.
To amma ni dai kafin je in karɓi kuɗin nan fa sai na yi bincike.
Kuma gaskiya kunyar da za a ji nan gaba gwamma ta yanzu. Shi yasa gwamma a dakatar da abin tun yanzu, saboda idan yayi nisa gaskiya za a ji kunya da yawa.
To shikenan. To kai da kai za mu je ne ko kuwa?
A'a, ni ba da ni ba.
Eh?
Ba da ni ba. In je in ce musu me? In haɗa ido da wa'annan mutanen? Ai da kunya.
To daji, na ji. Daga yau magaji zan je in karɓo kuɗin nan, amma kar ka ƙara sani a cikin sabarka. Ka ji da kyau ko? Ka je. A ba kuma zan je in karɓo. Sai da haka kai ma da kace ba za ka je ba zan je din ne. Ni tunda dai ya iya sani.
Sai dai kai ka je, ni wallahi ba zan je ba mai ido bido annan mutanen.
Eh.
To alhamdulillah. To Alhaji Adamu, gashi ka zo, na ga kamar a gaggauce ka zo kuma abin nan ba dan kawo maka da ruwan sha ba.
Eh. Eh. A komai.
Allah sarki.
Wato wata magana ce take.
Na.
Wasu maganganu nake ji dangane da wannan yarinya ta nan gida. Da yaro na wadda muka gurinta.
Amina. Na, na.
To shine ake cewa ma dai wato kamar a yan nan gidan bace.
Ita Amina?
Eh.
Eh, to ko da shike ba zan tare numfashin ka ba dai ban fahimta ba kamar ya ba yan gidan ba.
To ai abu ne ka san sai kai ta jin maganganu irin wannan on off on off, musamman aure ta so irin wannan.
Gaskiya ne.
Kuma yarinya ana ganin kamar ma kawai dai ko dai ba 'yan nan gidan bace ko dai kamar ma dai kawai riƙe ta.
Ita Amina?
Ita ƙwarai kuwa.
Alhaji Adamu. Wato Alhaji Adamu. Wannan yarinya Amina.
Na'am.
‘Yata ce. Kuma Hajiya Maryam ita ce ta haife ta. A nan gidan. Nan gidan muka haife ta, a nan ta girma, a nan ta tashi, a nan yadda ka ganta nan a nan ta zama. Don haka duk wasu maganganu da za a yi wannan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, to wannan kuma ba za ka hana mutum faɗar ra'ayinsa ba ko kuma faɗa abin da yake so ba.
To gaskiya wato idan aka ce sha'anin aure ya taso.
Na.
Virtually za ka ga wato maganganu here and there marasa daɗi. Wanda yaron nan ya zo min a fusace, abin ya bani mamaki.
Gaskiya ne. Allah sarki. Ikon Allah.
Domin daga ƙarshe dai, cai dai kawai wato a dawo masa da kuɗin tsalaci.
Ikon Allah.
Kawai shi ne. Eh.
To ai Alhaji Adamu, understandably abin da yaron nan ya bai laifi ba.
Ah, ai abin ba daɗi.
Ha, to Alhaji Adamu, ka matsa wa ɗan yau. Ai tun da har ya riga ya fushi kuma ya ɗauki decision cewa shi a damar da kuɗinsa.
Ah.
Ai babu abin da za mu yi kuma sai abin da Allah ya yi. Ko ba haka ba? Kullum ɗan adam idan ya zauna akan zaɓin Allah to zai samu waraka. Abin da duk Allah ya zaɓa maka idan ka tsaya a kansa to za ka samu waraka. Idan yanzu Allah ne ya zaɓi ba za a yi auren nan ba, shi ya ce a maida mashi kuɗin shi, an maida mashi.
Ai. Na'am.
Muka haƙura muka runguma abin da shi zai karo da shi ko ita ta karo da shi sai mun ga cewa ya fi dacewa.
Ban ji daɗin abin nan.
To ya za a yi?
Ban ji daɗi ba ko misali.
Ya za a yi? Babu komai, babu komai. Kamar da na gaya maka abin da Allah ya zaɓa shi yake. Eh, wannan babu komai.
Eh.
Ka kwanta da hankalinka. Eh, babu komai.
Ita yarinyar ba da.
Haba. Eh, a'a.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Dama na gaya miki kowa ya ci tuwo da mumiya ya sha wallahi. Kuma mu ne idan gari, in kina neman diddigar ƙaya idan gari, wanda baya so a zauna lafiya ni ne.
Duk abin da kika sani sai mun je mun tono ko a ina yake. Kuma bari ki ji in gaya miki, ke da aure in dai ba ni zaki aura ba, ke da aure haihatan haihatan sai dai ki ji labarin.
Kai, da Allah dakata. Duk abin da ka shuka shi za ka girba. Kuma ina so ka sani, ka koma gida ka tambaya, a gaya maka waye mahaifinka. Duk abin da ka je ka kitsa, to ya dawo kanka, ya koma kanka.
Ta ya zai dawo kaina?
Duk wani munafurci da ka je ka haɗa, da baka so ka ga wani ya aure ni, to alhamdulillah ni na san asali na. Amma kai ka koma gida a gaya maka ko kai waye ne.
Ni?
Eh.
To ni na san asali na mana. Asali cikakken asali ma irin asali na.
Ƙwarai ma kuwa.
In koma.
Asalinka?
Eh.
A ina yake asalin? Kaga. Bani da lokacinka.
Kafara can da Allah. Get out from here, you don't know what you are doing, you don't know what everything. Aikin kawai. Kuma kin san wanda kika yi wa tsaki, dan baki sari daddawa kika yi wa tsaki tun dirki, shine daidai da ni. Mu mun san asali a baya aka zo da ke a goye, kuma mu ba ma asiri sai dai harshe ya aiki. Jahilan da ne suke asiri, mu sai dai harshe ya aikinsa, ko mu haɗu da mutum gaba da gaba, ba ma munafurci, in kai mana abu kiri da muzu za mu fito mu nuna ma kar ta san kar. Yawwa mun gode wa Allah, ba ma kawalci, yawwa waccan harkar kuma ita ma mun sani ba za mu bai dai mu mutu. Yawwa.
Ɗan tawaye, ɗan tawaye.
Za ki ganni ba yanayin da kika saba gani na ba. Ki yi haƙuri a yanayin da kika ganni. To, gori aka yi min akan mahaifi, kuma ba a ado da kowa sai da uba. Don haka na ce kawai bari in zo tun da dai kin san dai da uban, to a nuna min inda yake, kaga shi kenan an fita daga zargi.
Na baka labarin nan, na gaya maka a tsaye, na gaya ma a kwance, na gaya maka da ƙarfi, na gaya maka a hankali, na gaya maka babanka ya rasu.
Da mahaifina ya rasu ko makabarta ba sai a nuna makabartar da aka binne shi ba?
Ba a binne shi ba, yana mutuwa ne.
To mutuwaran ba ya kai ni mutuwaran ban je in sallace shi in sallada?
To ba a binne shi ba har gobe yana makabarta.
Eh? Ni fa umma fa gaskiyar magana fa mu yi magana ta gaskiya ni da ke. Kar a zo a ji mu da ke gaskiya ki nuna min inda baban mu yake kawai.
Shi yasa nake gaya maka ka daina shiga hurumin mutane. Ni ban iyayena ni wallahi ba su ja min ba. Ni kuma ban ja maka ba ni kai da na haifa. Amma mahaifinka ya ja zama. Kuma tarihin mahaifinka ba wani kyakkyawan tarihi ya bari mai kyau ba. Ka daina zaƙewa, kada ran kada han. Kuma ka je ka tambayi kaf unguwan nan da waɗanda muka taso da sa'o'ina. Babu wani abu nasaba ta aure. Taruwa aka yi aka ɗaura aure na da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haife ka. Aure ne kawai na mahaifinka auren ƙaddara.
Wallahi fa sai kin kai ni gunsa, dan kan ma mu zo muna rigima da ke kawai.
Da ni za ka yi rigima? Da ni? Ɗan ajaga.
Iyaye na da daɗi wallahi kar da ka tona.
Ɗan ajaga.
To, Hajiya Maryam, kamar da muke bayanin nan, ni abin da nake so, ke ce za ki tashi ki nata. Kin dai ji abin da shi Adam ya ce. Dama dai shi zo ce yana son ta kuma shi turo manyansa akan cewa lalle lalle yana son ta. Kina kallo na kirawo yaron nan na yi masa tambayoyi kuma ya bani ansa da kyau. Adamu shi turo kawunsa. Kawun ya zo same ne mun bayani wani surutun da gidan banza dobi ake wani Amina ba yan gidan bace.
Wai ni Alhaji tambayar da nake wannan kunkurumin munafikin ne ya suka shirya wannan.
Yau rayuwar duniya, Hajiya Maryam, rayuwar duniya.
Ami nake shiru. Ba komai. Allah zai fito maki da nan. Kan ma ki damu kai.
Wato kana tare da mutane, kina ji, kana tare da mutane. Sai ta yaƙe maka haƙona ana ta gaishe gaishe ana gaisuwa da wani amma abin da ka zuciya su daban.
Shi ne.
Kuma ke abin da nake gaya miki kullum, duk abin da ba a bin shi da addu'a to irin wannan ne makomarsa dan ƙarshen sa kenan. Kuma shi nake ganin da an tashi magana aure ake son a rufa a rufa a rufa Har Allah ya kai lokacin da za a ce an kai ga ɗaura aure. Ko sa rana aka ce an sa ranar yarka, an ɗan kawo ɗan kuɗi ne ko an sa rana ne, shikenan ka kuma kai ta yawo ɗaurin auren ya ta kaza. Gobe da ɗaurin auren ya ta an kawo kuɗi wane ba kai hankali ba, wallahi ba za a yi ba.
Ai.
To amma wannan ni ban ɗauke shi komai ba.
Allah ya sau.
Kullum abin da muke faɗa shine shiri da tsari na Allah shine tabbas kuma shi ake buƙata komai.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Shi ko munafiki tun daga duniya sai ya gane kuransa.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah, me ake da munafiki? Ha! Ya haƙuri kin ji Amina.
Ba komai Amina.